Wallahi. Wa'ada sunan wallahi. Wallahi biyu kenan. Wallahi, tallahi, billahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Akwai wata gaba ga wannan? Na rantse da ubangijin da ya sha mai awazu, da a ce ina da rayuwa guda 100. Rayuwa, Allah ya halitta ma Bello Yabo rayuwa ɗai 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 har guda 100. A fitar da 99, guda ta rage. Na rantse da Allah ba zan bar wa 'yan bindigan nan nasiha ba don gudun ka a salwantar da rayuwar nan. Ba ya kata annan ba? Don haka duk wanda adda wani abu da ya kai, gidan Bello Yabo buɗe yake. Ina nan ina jiran ku, ina maraba da ku. Amma wallahi wa'azi ban bari. Wa a cewa yanzu da sojoji da mallaba, wani so mallamai na mu kuka riƙe. Me muka ɗauka nasu? Wai nasihar da muka yi, wallahi ba mu bari. In ku gyara, in ka ku gyara, ba mu bari. Nauyin da Allah ya aza mana ne muke son saukarsuwa. Da in kama baki na in tai lahira, Allah ya ce, "Bello, ya an ka kai shiru?" Allah ya sa ni wuta. Duk azabar da 'yan bindiga za su yi mai, in har suna iya yi, ni bai yadda suna iya mai azaba ba wallahi. Sai mun haɗu sun rinjaye ni sannan nika yadda suna iya azabtar da ni. Wallahi matuƙar ba gaba da gaba mun kai da su sun ka rinjaye ni, wallahi har yanzu bai yadda suna gagara ta ba. Wallahi ban yadda ba. Don hakan ga na zaɓi azabar 'yan bindiga don in tsira daga wutar Ubangiji. Me a hukuncin mutumin da ya ɓoye gaskiya? Wuta. To na Allah ka tsayar da ni daga wuta. Za mu ci gaba da faɗa muku gaskiya, duk abin da za ku yi shege ya fasa.